Sha 97 kenan ko? Ka wato sahabi na 12 ko? An ga wurin? Ai daidai nake duba ko? Yawwa. To sahabi na 12 mace ce, dama kamar mun shiga mata ko? Sayyidatu nisa'il alamina, wato shugabar matan duniya. Shugabar me? Matan duniya. Wace ce wannan? Ita ce Fatimatu bintar Rasuli sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha. Fatima yar manzon Allah. Atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama malakun, haka ya kamata. Wato mala'ika ya zo wa manzon Allah. Wa qala, ya ce inna Fatimata sayyidatu nisa'i ahli aljanna. Ita dai diyar nan taka Fatima ita ce shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Ana ganewa? Musamman aka aiko mala'ika ya zo ya gaya wa manzon Allah cewa ɗiyarsa Fatima to a cikin matan aljanna ma ita ce shugabansu gaba ɗaya, shugaban matan aljanna. Wa Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna. Ita dai Fatima ita ce shugaban matan aljanna a wani hadisin daban ko, illa ma kana min Maryam binta Imran. Idan ka cire Maryam yarwa yar Imrana, Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Ana gane yadda abin yake? Yawa. Maryam, wasu malamai, ba na so in yi dogon magana in buɗe wannan dan ba zaman da muka yi ba kenan, sun tafi akan cewa Maryam ce tafi afdaliya, a lokacin da wasu suka ce ita Fatima ta fi afdaliya, a lokacin da wasu suka ce matsayi ɗaya suke. Ina ga magana ta fito. Malamai sun yi maganganu daban-daban. Afdalu nisa'i ahlil janna, wato matan aljanna gaba ɗaya wadda ta fi daraja a cikinsu Khadijatu bintu Khuwailid, ita ce Khadija bintu Khuwailid, wa Fatimatu bintu Muhammadin, da Fatima ‘yar manzon Allah, wa Maryam bintu Imran, da Maryam ‘yar wajen Imran, sai wa Asiya bintu Muzahim, da Asiya ‘yar Muzahim, imra'atu Fir'aun, matar Fir'auna. An ga wannan ko? Min aqwalin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka suna daga cikin zantuttukan manzon Allah. Mahallu shahid, a samu hadisi da ya nuna cewa mai Fatima 'yar aljanna ce. Ba abin da ake nema kenan ba? To an samu. Eh, ai abin nema ya samu ko? Shine mahallu shahid. Don an ce mutum 30 da aka yi musu mai alkawarin aljanna ko bishara da aljanna, sai muka ji cewa daga cikinsu akwai wa sahabbai da dama da makaranta, akwai ummuna Khadija, akwai Fatima radiyallahu anha. Tarabbat Fatimatu alaiha salam fi baiti sayyidi waladi Adam ashrafu salatin wa salam. Wato Fatima ta yi rayuwa a gidan wa? A gidan manzan Allah, nan ta samu tarbiyya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine shugaban 'ya'yan Annabi Adam. Wa takarrajat fi madrasatihi, sannan ta fita takarrajat, ta yi karatu ta gama aina a makaranta Annabi. Wa ta'addabat ala ainihi, ta samu ladabinta a idanun manzan Allah. Annabi da kansa ya sa idanu ya kula da ita har ta samu ladabin da ta samu. To kaji, duk wanda kaga yayi amfani ladabi ya samu. An fahimta? Ilimi daban, ladabi daban. Yanzu ana fama da yawan ilimi ba ladabi. An gane ai? Yanzu ana fama da me? Akwai ilimin muka ko ina, mace ma za ga ta zama malama, amma ina matsala take? Wajen ladabi. An gane wannan? Ladabin na yana da matukan muhimmanci. Kuma lil asafi shadid, duk.
Wanda zai gaya mana gaskiya ya san mu ahlus sunna a cikin mu aka fi samu wannan matsala. Abin da yasa nake cewa mu ahlus sunna, tunda aka muke kiran kanmu ko, to mu muka fi ƙarancin ladabi, musamman ga ilimi. Haka muke, kuma ko da ba mu jin daɗi sai an faɗa mana, domin gaskiya ce. To kaji, tunda ai za ka ga mu a cikinmu ne za ga ɗan ƙaramin yaro, ɗan ƙaramin yaro wanda ba wani karatun da za ka nuna cewa ya wani karatu na a zo a gani, to amma shi ne zai riƙa cewa babban malami wani bai yi daidai ba. A cikin mu ake samun wannan. Fatima ta yi karatu ne a gaban manzan Allah, ta samu ladabi a nan. Wata walla bi ri'ayatihi, wata wallaha bi ri'ayatihi. Annabi da kansa ya sanya mata idanu, bi ma'ana sanya ido da yayi na kula da ita. Fakanat binta abiha, aiko Fadima ta zama lallai diyar babanta. Abin da ya dora ta akai shi ta dora akai. Wa ahabbun nasu ilaihi sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce mutum da annabi ya fi ƙaunarta duk a cikin 'ya'yansa. Ko da cikin yara sai ka ji ka fi son wani, to amma ba a so ka bayyana. Hatta kana harban liman harabaha wa silman liman salamaha, har sai da annabi ya zama yana yaƙar wanda ya yaƙe ta, yana zama lafiya da wanda ke zaman lafiya da ita. Ai kaga ƙauna ta kai me? Ta kai ƙauna. To kaji, bal kana idza ra'aha qama ilaiha wa qabbala baina ainaiha, wa qabbalaha baina ainaiha. Annabi ya kasance idan ya ga Fatima, annabi sai ya tashi ya zo ya sumbace ta tsakanin idanunta. Kai kaga mu yanzu wannan yanayin mu ba cika yin wannan ba. Eh, yanzu a ce ka je ka rungumi diyarka kana bahaushe, ai ka zo da abin mai abin kallo, ko kai mata kiss kuke cewa ko ai ikon Allah. Kaga annabi sallallahu alaihi da kansa yayi wa Fatima saboda yanayin su irin nasu urf. An gane ai. Yawa saura wani yana ce cewa sunna ce karka yin haka, dan wani bai san meye sunna ba. Yawa sai mutum ya nace akwai abin da ake lura da shi. Wannan abu ne da ya shafi har yanzu Laraba suna da irin wannan rungumar juna, sumbatar juna. Idan ka bata mutum rai cikin Laraba sai ka dan shafa gemun shi kana ba shi haƙuri. Muku yanzu ka samu dattijo ka shafa gemun shi, an samu me ta ƙara kwabewa. Ko a riƙa lura da irin waɗannan. Ka samu dattijo ce ikon Allah, wai yaro ƙarami zo yana shafa gemun babba. Su kuma girmamawa ce, ko mai kai mashi ba zai tanka ba, ya haƙura zai shanye. Eh, to ko wasu al'umma da yanayinsu. Wa yaj'aluha fil maqam al-awwal, annabi yana ɗora Fatima a matsayin can na ƙoli. Falamma nazalat al-ayatul qur'aniyya, a lokacin da wannan aya ta alqur'ani ta sauka, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Wato Allah yana son ya gusar muku da datti, najasa ta bautar gumaka, ya ku iyalan gidan manzan Allah. Da wannan aya ta sauka, arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila Fatima wa Aliyin wal Hasani wal Husain. Annabi ya aika a kira masa Fatima, a kira masa Aliyu, a kira Alhassan da Husaini, jikokin manzan Allah. Faƙala, annabi ya tara su ya ce, ha'ula'i ahali, waɗannan su ne iyalan gidana. Ana ganewa? Ya nuna waɗanci su ne iyalaina. Yauwa, wannan shine babban hujja 'yan Shi'a. Akwai maganganu wanda ba sai mun tattauna su ba, mun san mun riga mun wasu maganganu a baya akan wannan. Qalat, tace, qultu ya Rasulallah. Wannan ya kamata mai ruwaya hadisin ne maganarsa a cikakken hadisin, shine Wasila ibn al-Asqa, yake cewa nace ya Rasulallah, afama ana min ahlil baiti, ni ban cikin iyalan gidan annabi? Qala, ya ce bala insha Allah. An gane ai, insha Allah kana ciki.
Walamma balagat Fatimata alaiha salam sinnal khamisata ashara. A lokacin da Fatima ta kai shekara nawa? Shekara 15. Ana ganewa? Yanzu Fatima ta kai shekara 15. Tazawwajat bibni ammiha, sai ta auri dan baffanta. Ɗanwa? Dan baffanta. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Fasabarat ma'ahu alal faqri. Ta yi haƙuri akan talauci, wal ju'i da yunwa, watta'abi da wahala, wal mashaqqa da ainihin tsananin rayuwa. Muna gane jama'a? Mu fara ɗaukar abin ɗaya bayan ɗaya. Na ce wani abin ba sai an yi bayani ba, kusan duk an saba ji. Amma ƙila wani yau yake jin annabi ya aure da ɗiyarsa da shekara 15, kamar yadda ga tarihi ya gwada ko shekara 15. A yau mutum zai ce maka yarinya tana makaranta, ko ba halinmu ba ne? Tana me? Yana nufin makarantar boko fa, ba makaranta addini ba. Ban taɓa jin yarinya ɗaya da aka ƙi aurar da ita ba don tana makaranta addini. Ni ban taɓa ji ba. Ana aurar da ita ne kawai sai ta ci gaba da karatun addini a gidan miji. Tambaya shine, za a iya ci gaba da boko a gidan miji? Za a iya ci gaba. To me zai hana aurar da yarinya a ci gaba da boko? Me zai hana? An kyala yarinya cewa ba za a aurar da ita ba tana karatu, kuma ba a ɗauki matakan da suka dace ba a kanta. Ba a ɗau matakai da suka dace ba a kanta. An ƙyale ta tana me? Tana yin yadda ta ga dama. Jama'a muna gane wannan? An ƙyale ta tana shiga inda ta ga dama, tana fita inda ta ga dama. Wallahi jama'a akwai abubuwan da sai mun gyara su. Yaranmu auren wuri, abinda ake ce early marriage, ba abin da ya kai shi alkhairi. Ana fahimta? Ba abin da ya kai auren wuri alkhairi. Sai a fake maka cewa ai in ba haka ba yara ba za su zama likitoci ba. Ba shi muke kawowa ba. Da da gaske muke yi, ba ƙarya muke yi ba, ba manufa gare mu ba, muna iya ƙirƙirar makarantar boko. Ko dan mace ta aure mai zai hana ta karatun boko? Ko yanzu wannan makarantar da muke ciki muna karatu yanzu, idan aka buɗe section na matan aure da ba su gama karatu ba, me zai hana su yi karatu? Akwai abin da zai hana? Ashe kenan ba da gaske ake ba. Shi yasa za ka yi ta ganin yara zabga zabga ba aure. Za ga yarinya shekara 30 ba ta yi aure ba, 25 wannan ai ga su nan zube. Wannan ba daidai ba ne. Aurar da yara da wuri shine mafi alkhairi, ma dama an samu irin mijin da ya dace a shari'a. Nan kuma wata matsala ce, idan ba a samu irin mijin da ya dace ba, to auren sai zama gara ma ba a yi shi ba. Don haka annabi ya aurar da diyarsa tana da shekara 15. Ba wai ka kyala yarinya ta zama 'yar shekara 30 saboda karatun neman duniya. Karatun me? Neman duniya. Kuma a ce idan ta je gidan miji za ta yi aikin gwamnati. Duk da malamai Allah ya yafe masu masu ba da wannan fatawa. Sai malami ya saki magana babu tunani cewa aikin gwamnati ga mace ya halatta. Sakin magana suke ba tunani. Kafin ka yi fatawa ka kalli da wa kake magana kuma a ina kake magana. Muna gane ya jama'a? Idan ka ce aikin gwamnati ya halatta ga mace, wace irin gwamnati? Tambaya, wace irin gwamnati? Mu tambayi kanmu, irin gwamnatin Najeriya? Yanzu mace nawa ce za a barta a ce mace an barta? In ana ji wannan, ana ji na? Kusan wannan ba buƙatar shi ma kwata-kwata. Tambaya a nan shine, Mace nawa ce ake bari ta sa niƙabi a ofis? Eh? Ta shigan musulunci ta sa hijabi da niƙabi. Kai da ka ba da fatawan ya halatta, sai ka kana da wannan ikon? Eh? Ban ji ba. Ai na ce mace nawa ake bari? Mace lauya fa za ta sa hijabin ƙarya, ya aka kare? Eh? Lauya za ta zama ta sa hijabin ƙarya, ka ji rigimar da ta tashi. Yanzu a tambaye ka wani ministry ne, wace ma'aikata mace take sa hijabi da niƙabi kafin ta shiga cikin maza? Ai ga su muna gani a banki, bankunan ma da ake ce musulunci, mace za a gani da siket, ko ba haka ba ne? Siket za a gani, riga kana ganin kirjinta, abun babu kan gado. Kuma ga fira da maza a zahiri, kana gana fira da maza. Ina faɗin wannan a matsayin abin ɗin karatu a nan garin, na yi teaching practice, kuma in aka zauna a staff room, ƙagara nake a samu dalilin da zan fita, saboda mace na karantar da Islamic studies amma ba ta da kamun kai. Kowane namiji abokin wasanta ne. Malam, a zo a haɗa maza da mata a wuri ɗaya, wane irin sharri za a haɗa da ya kai wannan? Shababu na fahimta. Idan za mu faɗa kanmu gaskiya, faɗa kanmu gaskiya. Mutane suna hawa bayan malamai ne suna aikata zunubi, malamai na kwasan laifi saboda kai ka halatta musu. Ba abin da ya hana mace karatu abin nan aikin gwamnati. Aba malam, cakuduwa da maza kuma fa. Eh, Alkur'ani bai hana ba? A ina ne ya halatta? Ko lalura ce, mijinta bai da abincin da zai bata yasa ta zo ta zauna ofis ita da namiji. Idan namiji na iya ciyar da matar shi, aikinta ya zama wajibi ko ya zama mustahabi ko ganin dama? Mafi yawan masu aikin nan fa yana aiki tana yi, kuma abin da yake samu ya isa su ci. Kai malam, idan arzikinka baka haƙura da shi ba, ko ta kalato nata an haɗa, ba zai ishe ku ba, tunda ba ku da wadatar zuciya, ba zai ishe ku ba. Jama'a, muna gane wannan? Barnar da ake yi a ofis, su masu ayyukan sun sani, suna ji na kuma sun sani, kuma sun san abin da nake magana a kai. Don haka ba wani wanda zai zo saki fatawa cewa a je aikin gwamnati ga mata, babu wanda zai iya wannan. Shi ma ya san yana faɗin ra'ayinsa ne. Idan ra'ayinka za ka faɗi, ka je ka faɗi. Ko mun girman malami, ko mun tarin iliminsa, to fa ya sani shi ma yana da hurumin da zai iya magana. Akwai abin da bai isa ya magana akai ba. Yanzu misali a ce mace ta kama shago a kasuwa, yaya? Kuna kallo na? Ai a kasuwa kuke. Eh, wato an riga an ci mu da yaƙi ne. Malami an riga an gama kama abin nan ɗinsa, zai saki fatawa kawai ya halatta mutane abu. Don haka duk abin da ake faɗa da karatu da kaza, mu tattara su mu aje gefe guda. Ba ina ce kada mata su yi karatu ba, amma har gobe wannan shine abin da ni nake akai, kuma bayani na kenan. A ƙirƙiro makarantar matan aure, yarinya a aure da ita shekara 15, gobe a ga amarya ta shirya ta tafi makaranta, kuma karatun boko. Wannan babu laifi in dai ta yi shiga musulunci a matsayinta na mata aure. Muna da arzikin da za mu yi haka, kuma muna da hanyar da za mu yi magana a gwamnatance a ba mu wannan dama a matsayinmu na masu yawa a ƙasar nan. Kawai abin da ake so, ɓarna ake so ta ci gaba, ɓarnar ce ake so ta ci gaba, ba da gaske ake yi ba. Ana so ne a ci gaba da cuɗanya maza da mata. Ka dai kalli wannan gurin, ni dai inda na gani da kuma abin da ido na ya gani, a ce nan mace tana zuwa nan, sai dai kawai a dai sai dai a yi. Koya mace take so ta yi kamun kai, malam, yau da gobe sai Allah. Wannan ya mata wasa ta nuna ɓacin rai, gobe wance mata wasa, wata rana sai ta biya ci gaba da wasa. Ana ganewa ai, saboda ta riga ta shigo cikin tsarin. To don haka bin Allah shine zama lafiya. Majadul fatat maqamuha fi baitiha la fil ma'amali. Mutuncin ya mace zamanta a gidanta, ba a wurin aiki ba. Almar'u ya'malu fil huquli. Mutum yana gona yana noman shi a matsayin shi na namiji, sai me? Wa arusuhu fil manzili. To kaji amaryarsa na gida, amma a ɗebo mata a zuba a ofis, a ɗebo mata a zuba a kasuwa, a ɗebo mata a zuba a titi. Al'ummar da ta zuba mata a ofis, Ta zuba mata a kasuwa, ta zuba mata a titi, za ta ga yadda al'amarinta zai lalace ya fatattake ba albarka. Waɗanda suka kawo abin Faransa, je ka tambaye su halin da suke ciki. Ya tafi aiki, ta tafi aiki. Nawa ake samu? Me zai maka? Allah ya gyara zukatanmu. To dai ga gidan manzan Allah. Eh, ka ko san ba kai annabi san ilimi ba. Ya aurar da Fatima tana da shekara 15. Haka ta yi haƙuri da yunwa da talauci da wahala. Qala Ali radiyallahu anhu. Ali ya ce laqad tazawwajtu Fatimata wa mali wa laha firashun ghayra jildi kabshin nanamu alaihi bil layli wa nu'alliqu alaihi an-nadiha bin nahari. Yace na auri Fatima, ba ni da ita ba mu da shimfiɗan kwanciya face wata fata, fata ce haka dai, fatar rago buzu, da shi muke kwanciya, wanda kuma muka rataye kayanmu da rana, duk abin da muke da shi. Annadiha sun ce shi ne shimfiɗar da ake ɗorawa kan raƙumi, ana ganewa, ko abin da ake amfani da shi wajen ɗebo ruwa, ai amfani da shi a ɗoro dabbobi ruwa, kamar da za a je da raƙumi ko jaki a ɗebo ruwa. To muka rataye kayanmu, mu ainihin ga wanda za mu kwanta, rana ta yi mu rataye sauran kayanmu haka wanda muke buƙata su bushe. Bi ma'ana dai ba su da komai. Magana ce da ke nuni na ƙilla, na talauci, babu. Yake cewa wa mali wala hakadimun, ni ba ni da mai aiki, ita ma ba ta da mai aiki. Wa kana baituha mutawadi'an, gidan Fatima gida ne ba na a zo a gani ba, gida ne na ƙasa ƙasa. Wa maluha qalil, haka ne ko? Eh, wa maluhuma qalil, yawa abin da suka mallaka na dukiya kaɗan ne. Hatta zdada nasabahuma ko wan hana jismahuma, wan har sai da wahala ta ƙaru, wahala saboda rashin kuɗi, wahala ta ƙaru, jikinsu ya rame. Lakin nan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusabbiruhuma fayasbirani wa yu'allimuhuma fayu'alliman. Annabi yana ba su haƙuri sai su haƙura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da su su ɗauki darasi. Ana ganewa? Jama'a mu lura da wannan. Ɗiya ce ɗiyar manzan Allah, shugaban matan aljanna, ɗiyar da tafi kowace ɗiya samun uba, ita ce Fatima 'yar manzan Allah. Gidanta ana fama da talauci, gidanta ana fama da yunwa, gidanta ana fama da babu, gidanta ba gadon kwanciya. Ɗiyar manzan Allah, ɗiyar Fatima 'yar manzan Allah, Fatima 'yar manzan Allah, gidanta ba shimfiɗa. Ke ɗiyar wace ce? Ita wannan ɗiyar annabi ce, ke ɗiyar wace ce? Ko kai ɗiyarka ɗiyar wace ce? Tun da kai ka tsaya mata, mu yi magana da kai, ko ba haka ba? Kai ɗiyarka ɗiyar wace ce? Ɗiyarka ta kai ɗiyar annabi? Eh, annabi ya aurar da ɗiyarsa, ga ta a gida ba abin da za a ci, rayuwa ta yi tsanani, amma ya gwada mata mahimmancin aure, ta yi haƙuri. A ce a matsayinka na uba kai za ka bibiyi gidan ‘yarka, kana lallashinta, kana ba ta haƙuri akan yanayin rayuwa, ta ji ainihin tana ganin ƙoƙarin mijinta. Ƙwarai kuwa, ce ikon Allah, yau sau ɗaya kuka ci abinci, ka amana da ƙoƙari yake, har sau ɗaya kun ci, alhamdulillah, tun da ma har kun ci sau ɗaya. Uba ya je yana wa ‘yar shi faɗa, amma ka ɗauki waya kana kiran ‘yarka, yau kin ci abinci, me kuka ci? Malam, lalle za ka yi zawarawa a gidanka ba daɗewa. Ƙwarai kuwa, kana tambaye ta wai mai ta ci. Uba fa, kaga uba ya lalace, ya ɗauki waya yana kiran yarsa mai ta ci, idan baki da shi in aiko maki. Subhanallahi, ka fa kai ta ibada ne, ko kuwa inda kuɗi kake so sai kai ta kasuwa. To kaji an samu daga Aliyu, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma zawwajahu Fatimata alaihi salam, lokacin da annabi ya auren masa da Fatima, ba'atha ma'aha khamila. Khamila yani kamar ka ce to tabarma dai zaka ce ko shimfiɗa, tabarma kaba, abin da ake na mai kaushin nan.
Ita ce dai ko? Yawwa, to ai karin Hausan ne. Tabarmancin da wanda ke dan cizon mutum in ka kwanta za ga ta yi alamun abin nan dishi dishi. Kuma irin wadda suke amfani da ita ana iya shiga ciki a rufe in ta kama. A shiga ciki a kwanta a ciki kuma a ɗago ta haka sai ta rufe, irin dai na wancan zamani. To sai kuma wisada, annabi ya ba su filo. Ba wani filon kasuwa ba ne fa, filo ne kawai da za a samu yayi a cusa cikin wani abu a yi. Annabi ya ɗauka ya ba su. Sannan daga ciki akwai udam hashu halifun, akwai ainihin katifa wanda aka cike ta da me? Da yayi, katifa yayi, ba kashe kuɗi, haka aka ainihin bayar. Sannan waraha aini ko wasaƙa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su abin kula da abinci ake cewa ko abin dafa abinci za a ce guda biyu, ya ba su saƙa abin shan ruwa, sannan ya ba su jurrataini ko jarrataini, ya ba su buta guda biyu. Wannan ne wasu malamai suka ce wasu 'yan tarkacen kaya ba na a zo a gani ba. Wannan shine abin da annabi ya ba su. Bayan an yi auren, annabi ya ɗauki shimfiɗa, ga wannan Aliyu ɗan uwansa ne ba ya da komi, annabi ya ɗauka ya bashi. To yau fa mutum zai aure da ɗiyarsa ka gadi ya lalace, saboda ya ɗora kansa masifa. Yana gudun in bai yi kaza ba mata za su zage shi, yana gudun zagin mata, ya ci bashi nan, ya faɗa nan, ya kaskanta can, saboda zai aure da mai diyarsa.
Wani sai a sa rana fiye da sau uku, wani sau huɗu ana ɗaga.
Ai wannan sa rana da ake yi, na farko dai duk uba da ya sa rana, malam, ko mutuwa aka yi ya ɗaga ɗaura aure, za a ga mutuncinsa ya zube, ba girma. An gane ai, kana dattijo a zo a yi magana da kai cewa ranan kaza ga watan kaza mu haɗu a masallaci a ɗaura aure, kafin ranan ta zo ka ce wai wani ɗan uwanka ya mutu da haka ka ɗaga, ko a'a kafinta bai gama gado ba ka ɗaga. Malam, kai tun daga nan ka san baka samu suriki ba, ba dattijo. Dalilan da ake kawowa ana ɗaga ɗaura aure ba dalilai ba ne. Abincin buki wa ya ce ka tara mutane? Cika alkawari wajibi ne. Cin abincin buki ba farilla wace ce? Wa ya ce a ci abincin buki? In ba ka da shi a bari a zo bikin kowa ya zage ka. In dai a wurin Allah ba ka da wannan, ka zauna lafiya. Ka sa rana ka ɗaga, ka sa rana ka ɗaga, ka sa rana ka ɗaga, mutuncinka ya zube ƙasa warwas. Kana kallon kanka dattijo, ashe ba dattijo ba ne kai, saboda kayi magana kayi ƙarya. To kaji koko shi wanda zai yi auren bai gama haɗa akwati ba, sai ya aiko tsofaffi za ce ko dattijai. Mutum ya san alkawari za a saba, sai a ce aje aje a canja, a canja a yi maka, wai baka shirya ba. Me kake ne? Wa ya ce ka nema auren? Me ake nema? Yau kana iya samun gida daidai kuɗinka. Wannan ba ɗiya annabi ba ce? Kana da ɗiya da ta kai darajarta? Dan me ka karanta abin da aka ba su, tabarma ta kaba, dan abin girki, wayannan abubuwan su aka bayar, katifar yayi da ɗan filo, an zauna lafiya. Wallahi lokacin da al'umma suka rungumi addini za su zauna lafiya. Idan ba addini muka runguma ba, kuma ka ji wani ikon Allah, duk ƙaryar da ka yi a aure, ka yi akwati 24, malam sai an ga gazawarka, ce ai ba kaza ba kaza, wane ma 36 yi, kaga yanzu ka faɗi, girman da kake nema ba ka same shi ba. Akwati 24, a samu wani gefensa shi kuwa ya tsaya yi kaza ya yi kaza, shi ma ya zo ya faɗi ƙasa warwas. Allah ya gyara zukatanmu. To mu je dai. Qala ya ce fa qala Aliyu li Fatima alaiha salam. Aliyu ya ce wa Fatima zata yaumin, wallahi laqad sanautu hatta qadishtakaitu ko qadishtakaitu sadari. Nayi ban ruwa ko jan ruwa a rijiya Har sai da na koka da ƙirji na yayi zafi. Aliyu fa, ka ji ƙarfi irin na Aliyu, ƙarfi, amma ya ce ya ja ruwa a rijiya sai da ƙirjinsa ya mai yayi zafi. Wa qad ja Allahu abaki bi sabayin, yanzu Allah ya kawo babanki bayi, fadhhabi fastakdimihi, ki je ki nemi ya ba mu wanda zai mana hidima, ki je a taimaka mana da bawa. Faqalat, ta ce wallahi ana wallahi ko kada tsahantu hatta majalat yadaya. Haka ne ko? Ta ce ni ko wallahi na yi niƙa abinci har sai da hannu na ibororo ya abin nan, hannu fata ya tashi ɗin nan, shine mai kanta, sai da hannayena suka yi kanta. Diyar manzon Allah, diyar Annabi Muhammad, tana wa abincin, tana wa mijinta niƙan abinci. Diyar Annabi tana wa mijinta niƙan abinci, hannunta yana kanta, yana bororo, yana tara ruwa. Ka ce kai baka kawo ‘yarka dan ta wahala ba. Uba yake zuwa gidan aure ko i zauna, wai ya zauna sulhu. Kai mala, an yi asarar uba a nan. Wai yana faɗa wa mutane kalma da kalma, wai ɗiyarsa ba baiwa ba ce. Da ka sani da ka auri abinka, ka auri abinka, ka zauna da abinka. Idan ka ga dama ka niƙa nama ka riƙa zuwa mata a baki. Wannan rashin mutunci ne iyaye suke shi yasa aure mutuwa aure mana yawa. Wai shi bai kai yarsa wahala ba. To me kai ta? Kai da me kake tsammanin za ta yi? Diyarka ta kai diyar Annabi ne? Ta kai darajar diyar manzon Allah? Diyarka da ko gadin aljanna bata samu ba, ana magana ƴaƴa diyar aljanna wanda aka turo mala'ika ya gaya wa Annabi cewa ƴar aljanna ce, kuma ya faɗa cewa ƴar aljanna ce, shugaban matan aljanna ce, amma tana wa mijinta hidima, hannunta ya bororo, hannunta ya yi kanta. Wallahi tallahi jama'a, wallahi tallahi mu gyara, mu yi gyara. Aurenmu yana tafiya ne karkace. Shi yasa kake ganin aure a cikin Hausa Fulani baya lasting, bai daɗewa, saboda san zuciya, san rai. Eh, wai an zo ana rigima aure, uba yana cewa wai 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 akan wanki, uba yana cewa shi bai kawo yarsa aure don ta masa wanki ba. Mijin, kai da zaka shajja a diyarka ka karfafe ta, ki tabbata kina wanke kayansa don ki tafi aljanna. An gane ai? Ki share takalminsa, ki goge, ki gyara mai duk abin da yake so, har mijinki ya yarda da ke, Allah ya yarda da ke, ki samu aljanna. Wannan shine aikin uba da yake son yarsa, yana ƙaunarta. Ce shi yashi bata zo wahala ba. Ba shine wannan magana ta shigo ba, magana cewa ba dole ba ne. Yanzu ka san da yake yan boko suke juya duniya, wai ba dole ba ne matarka ta dafa maka abinci. Har ma rubuto malamai ake wannan tambayan, irin malamai fa wanda malamai yan gayu, irin malamansu. Ana ganewa? Eh, a ka'idar shari'a in an koma asali, wai a ka'idar shari'a in an koma asali ba dole ba ne mace ta dafa maka abinci, ba ya daga cikin ka'ida. Hai malam, ƙarya kake yi. Tun daga diyar Annabi nan, kai ma ka san ƙarya kake yi. Diyar Annabi tana nika abinci a dutse, tana dafa mijinta abinci. Diyar manzon Allah, ka ko san asali kai ba ka da asali da wuce gidan Annabi. Wai wannan wace irin lalacewa ce? Ni fa ba na jin zafin mutanen da suke tambaya, dama 'yan duniya ne. Amma malami a tambaye ka, ka buɗe baki ka ce wai a asali ba inda aka ce mace ta dafa wa namiji abinci, ba dole ba ne. Gaskiya ne, ni ma ba dole ba ne in zauna da ke, sai in ba da cigiya. Idan kun san ɗiyar da aka yadda ta dafa wa miji abinci, ku kai ni. Ko ba haka ba? Ni matar da nake nema mai dafa abinci nake nema. Shikenan, kai a bakka da diyarka, a je a auri diyar ma wadda ita sun yadda yarsa ta bauta. Yanzu nan ba karatu muke ba, wani sai ya kai 10 bai kai gida ba, sai ka je ba abinci, ba a dafa abinci ba, tunda ba dole ba ne. Yanzu in tafi gida ƙarfe 10 in ga ba abinci, sai in je in ɗauko kayan dafa dafa in fara dafa abincin kai 11 ya dahu in ci. Saboda Allah jama'a, wai kuma malami za a tambaya ya ba da wannan magana? To amma sun san irin malaman da suke tambaya, dama shi ma malami ne dan gaye.
Irin yadda suke, musamman sun san irin wanda suke aika ma wannan magana, saboda su ne ake ganin sun yi karatu, sun samu wata 'yar takarda da haka sun san asali ma, amma ba na gidan annabi ba. Shi ya san inda ya samo asalinsa. Hai malam, abin da ya lalacewa ta yawa. Allah ya gyara zukatanmu. Yanzu ya ce wa Fatima ta je wajen annabi a samo bawa. Ta ce dama ni ma ina shan wahala. Fatatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen annabi, fa qala, ya ce ma ja'a biki ai bunayya, ya ke diyata, me ya kawo ki? Qalat, ta ce ji'tu li usallima alayka, na zo ne in gaida ka ya rasulullah. Wastahayat an tas'alahu, ta ji kunyar tambayar annabi, ta ji kunya ta tambaya annabi a bata baiwa ko a bata bawa, ta ji kunya. Wa raja'at, ta dawo gida, fa qala, ya ce ma fa'alti, ya aka kare, yi min bayani, an baki bawan? Qala, ta ce istahayaitu an as'alahu shay'an, na je amma na ji kunyar tambaya. Kunya ba ƙarya bace malam, na je na ji kunya. Fa ata yahu jami'an, sai ya ce mu je tare, mu je tare. Eh, fa qala Ali radiyallahu anhu, ya ce wallahi ya rasulullah, laqad sanaitu hatta ishtakaitu sadri, na yi jan ruwa, na wahala, ƙirji na yayi zafi. Fatima, Allah ya kara mata yadda, take cewa laqad tahantu hatta majalat yadaya wa qad jaa Allahu bi sab'in wasi'a, Allah ya kawo bayi da yawa. Eh, faqtadamna, ko haka ne? Faqtadamna ya rasulullah, abamu dan bayi khidma, daga khidma ne, abamu waɗanda muna neman masu hidima. Ƙala, sai annabi ya ce ga amsan manzon Allah. Ya kamata wannan asalin irin wannan malamin ya san wannan. Bari ka ji. Wallahi la kuma. Annabi ya ce wallahi ba zan baku ba. In ya ce ba zan baku ba, ya ce wallahi ban baku. Eh, bari ka ji dalili. Wa'adau ahla suffa, in kyala almajiran can, almajirai waɗanda suka yi hijira suka dawo wajen annabi, tuwon da za su ci ba su da shi. Idan aka samu ne ake tsungula musu su dan ci abin da za su ci, su ci gaba da ɗaukar ilimi wajen manzon Allah. Ba zan ɗau bayi in ba ku ba, in kyala Ahlus sufa ta tawi butunuhum, cikin su na ɗamewa, la ajidu ma unfiqu alaihim, saboda ban da abincin da zan ba su. Bayi ba kuɗi ba ne, idan an sai da bayi za a siyo mai abinci. To gara in sai da bayi in siyo abinci in ba wa'innan da ke karatu, da in ɗauki bayi in ba ku ku dan su muku hidima ku ‘ya'yana. Annabi, idan ana karatun addini a littafi sai za ka ga ya bambanta da addinin waɗancan. Ana ganewa ai, in dai addinin littafi wanda ake karantawa, kuma wannan abin da ake faɗi haka yake. To kaji, eh, ya ce walakin ni abihum, zan sayar da waɗannan bayi, wa unfiqu alaihim asmanaha, in ciyar da bayin da kuɗin, in ciyar da talakawa da kuɗin da na sai da bayi. Kun fahimci magana? Yanzu alfarma aka zo nema a dukiyar gwamnati wadda take hannun manzan Allah. An zo neman me? Alfarma, diyarsa da surukinsa. Kana gwamnati kamar da gwamnati na 'ya'yanka da na surukanka, ba haka ake ba? Eh, kuma ba da ma a faɗa, 'ya'yanka da surukanka su ta amfana, wannan ya samu kaza, wancan ya samu kaza. Idan aka je lahira, malamin da ya kare ka a nan, don Allah ka nemo shi a filin alkiyama, Allah ya sa ka samo shi. Ko ba haka ba? Malamin da ya kare ka, ka nemo shi a filin alkiyama, ya sake zuwa ya tsaya maka, ya tsaya maka. To kaji, eh, ai duk shugaban da zai fifita 'ya'yansa da abinci, 'ya'yansa su ci su ƙoshi, shinkafar da ba ƙasa, su yi maiko, jikinsu ya yi ɓulɓul, talakawa suna wajen gudun hijira, talakawa suna cikin halin kakanikayi, ka san wannan shugaba ba adili ba ne, kuma ba annabi yake koyi da shi ba. Jama'a muna gane wannan? Wannan shi ina am abaina haka yake, ko muna so ko ba mu so haka yake. Shugaba igina kansa, shugaba igina danginsa, shugaba igina 'ya'yansa, da ƙyale bayin Allah. Yanzu ka gaya min yadda ake yajin aikin ASUU.
Idan akwai 'ya'yan shugaban ƙasa a makarantar, yajin aikin zai kawo yanzu? Idan akwai 'ya'yan minista, ministan ilimi da 'ya'yansa a ciki, yajin aikin zai kawo yanzu? Idan akwai 'ya'yan manya-manyan 'yan majalisun nan, duk 'ya'yansu na ciki, za a yi wannan yajin aikin? Ashe kenan sun ƙi warware matsalar don bata shafe su ba. A nan garin Abuja fa kwanan baya primary school gaba ɗaya suka tafi yajin aiki, kuma aka dawo aka ɗora kwanaki da satuttukan da ba a yi karatu ba, an yi asararsu, kuma a haka aka tafi. Yanzu wannan shekarar ko an koma jami'a, shekarar nan bata mutu ba? Jama'a, ko muna fahimtar wannan abin nan? Da gangan ake yi, kuma za ka ga ana yin wasu abubuwa da kuɗi wanda ba su da amfani, kuɗi kuma maƙudai. Kuma wannan dalilin ɓarnar da gwamnatin baya take, ni ina faɗin wannan kuma shi ke mani ciwo. Ɓarnar da ake yi a gwamnatin baya lokacin Jonathan, su ne wannan shugaban ƙasar na yanzu ya alkawarin za a daina. Daga cikin abin da ya faɗa ƙarara, ya ce zai ƙare matsala ASUU cikin 'yan kwanaki. Har ma zarginsu yake cewa, oh, wai mutane suna gwamnati, ASUU na zanga-zanga na ba haka ya faɗa ba? Haka ya faɗa. Nashi ya fi na waɗancan worse, ya fi nasu muni. Shi na yanzu nashi ya fi muni. Jama'a, muna gane wannan? Ya ce asibitoci ba magani. Yanzu ka je asibitin ma na nema gagara, ba maganin ba. Asibiti za ka kai mara lafiya, ɗanka ko wani naka, sai likita ya ce maka zai baka takarda ka je asibitin shi, nan wurin babu abin nan, ko a ce ma ba gado. Ba haka ake ciki ba? Duk abin da aka yi alkawari za a gyara, in an tambaye ka me aka gyara, in dai an ce ka nuna tsakaninka da Allah me aka gyara wanda ya gyaru, ilimi ko abinci? Kaga dai abinci ana nema gagara al'umma. Fatan mutane abinci ya koma lokacin da aka same su, lokacin waccan gwamnatin da ake wayo Allah, da abinci zai koma haka, ai da za a ji gaba shiga aljanna. Ana ganewa ai. Ana sai da buhun fulawa naira 30,000 ko 28, da ko 7,000 yake sadda aka abin nan. Duk waɗannan abubuwa su ne aka faɗe su harfan harfan. Da haka talaka ya dage ba dare ba rana, addu'a, azumi, ƙiyamun laili. Ba haka aka yi ba? Yanzu nan Allah kaɗai san wanda ya azumi don wannan gwamnatin ta zo. Allah kaɗai san wanda ya ƙiyamun laili, ya addu'a. To sai aka wayi gari abin da aka ce za a yi ba a yi ba, an saba. To wai inda matsala take, ka ce ba daidai ake yi ba, wai shi ma ba za ka yi faɗi ba. To an faɗa, ka haɗe mu. A to me za ka yi? Kowa ya san haka abin yake. ‘Ya'yan talaka suna zaune a gida, ‘ya'yan suna karatu, sai dai a nuna maka hoton ‘ya'yan shugaban ƙasa sun karanto law a ƙasar waje. Ga yanan an je ana bukinsu, an ɗauki hoto, an ɗauki hotuna, a nuna maka 'ya'yan gwamnan Kaduna, a nuna maka 'ya'yan gwamnan Zamfara, a nuna maka 'ya'yan gwamnan Kano, a nuna ga sunan sun gama makaranta a ƙasar waje. Ba haka ake ciki ba? Amma ga shi nan an ƙi a gyara makarantar gida. Shugaban ƙasan yanzu bai ce ba za a daina zuwa waje magani? Bai faɗa ba? To gaskiya ya faɗa ko ƙarya yi? Ƙarya ce. Yana daga cikin abin da ba a so, kana da shekaru kai ƙarya. In ba za ka iya ba, ce ba ka gara ka rubuta ka sauka da ka yi wa mutane ƙarya, musamman kana da shekaru. Wannan matsala da kuke ganinta, ba asibitin, ba abinci, tsaron da ake magana, ina tsaron yake? Wa aka tsare? Duk wannan abubuwan da ake magana, ni ba wai abin da ya fi damuna ni shaksiyan, wanda zai ce wai ba za a faɗi ba sai dai a shiru. Shi wancan arnan da ake faɗin nashi, laifin me ya maku? Yadda aka zaɓi wannan, shi ba zaɓa shi aka yi ba? Tun da muka faɗi nashi, adalci mu faɗi me na wannan ma, shi da adalci. Bai yiwa mu faɗi na wancan arnan mu ƙi faɗa na wannan. Wala jarimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, idilu huwa aqrabu littaqwa. Yadda muka faɗi nashi da gazawarsa, nan ma dole mu faɗi cewa an me, an gaza. Kuma in an san haka za a yi, da ba a zaɓe shi ba. A cikin mutanen da suka zaɓai, mu ɗin nan wanda ake ƙirga mu cikin masu zagi, wa haka ake ƙirga mu cikin masu zagi? Je ka ƙirga mu cikin masu zagin. Mu ne muka yi dai gaba dai gaba dai. Kai, ni fa da aka ci zaɓe har barka ake zuwa mun. An san da mutanen can sun tsallake, to ina cikin wanda ko dai lahira ko bursuna, wannan tabbas ne. Saboda yadda na tsaya na yaƙi waɗancan tsayin daka. Sai kuma waɗannan a ce kai daidai suke yi, saboda tsagwaron munafunci, ce daidai suke yi, ba daidai suke yi ba. Nan fa ka duba ka gani ba, Bayi ne aka samu. Annabi da kansa ne yarsa ta cikinsa take neman a ba ta baiwa ta taya ta aiki. Da sirikinsa ya ce wallahi la kuma. Annabi ya ce wallahi ba zan baku ba, zan sayar da bayin in ciyar da talakawa masu buƙatar abinci, ba zan basu da yunwa ba ko in baku. Ana corona aka ce an ciyar da mutum 70,000 ne ko nawa ne abinci a rana. Wannan duka ana yi. Yadda muka ce waɗancan ƙarya suka yi, waɗannan ma muna cewa ƙarya suka yi. To kaji kuma ƙarya a fili take, sai dai musu na ɗan adam, amma ba mai iya inkarinta. To kaji kuma wannan abin da ake faɗi ba za a daina faɗi ba. Idan wani ya zo ce zai ɗora akan wani, sai mu ce jama'a kar ku zaɓe shi, domin abin in dai ɗorawa zai, amma in ya ce zai zo da sabon salo, za ku iya zaɓen shi, ku dogara ga Allah. Wanda ya zo ya ce muku zan zo da sabon salo, ba ruwanku da jam'iyyarsa. Ni dai da nake magana, to in zaɓe ya zo zan yi wake, zan yi shinkafa, zan yi taliya. Akwai wani ɗan takara za ka samu mutumin kirki ne, sai ka ga yana jam'iyya ta PRP. Kamar kwanan nan da wani mahaddacin Ƙur'ani ya ci zaɓe a Filato, aka ga PRP yake, ba jam'iyya mai makulli ba ko mai rodi ne, in dai zai muku mutumin ku zaɓe shi. Jama'a muna gane wannan. Idan wani ya zo yana jam'iyyar menene kayan daɗi ko menene, in yayi ku zaɓe shi. Idan wani ya zo a melema, in yayi ku zaɓe shi. In wani ya zo a APC, kuka ga kai na APC nan a gwamna na APC nan yafi, sai ka zaɓi gwamna APC, sai ka zaɓi misali shugaban ƙasa, ka zaɓi kwando misali, sai ka dawo wani ɓangare kuma ka zaɓi me, ka zaɓi wancan. Kana da hankalinka, ba yaro bane kai, mumayyiz ne kai, sai ka zai ka yi wake, shinkafa da taliya, amma sak akwai ganganci a ciki. Saboda inda aka tsaye da mutumin da ba na kware ba, a rabu da shi. Jama'a ko muna fahimta wannan? In dai ba mutumin kirki aka tsaye da ba, domin a wajen tsaye da 'yan takarar a nan ma son zuciya ya fi yawa. To kaji yanzu muna ga yadda ake gogayya da wani, ana so a ƙwace kujerarsa ta takara a ba wani, duk ba haka ake yi ba, ƙiri-ƙiri ba. To haka abubuwan nasu yake. Dama demokaradiyya ga wanda ya karance ta ya san sharrin da ke cikinta, sai dai kawai a sa ido a kau da kai a tafi. Me muke so mu kawo gaba ɗaya? Al'umma dai tana cikin halin kakana kai. In dai don Allah yake kuma za a yi koyi da annabi kamar yadda ake faɗi, to ga koyi da annabi. Annabi bai ba 'ya'yansa bayi ba, kai wannan fihi ma fihi. Faraja suka dawo ko fa'atahum annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo gida ya same su, wa qad dakala fi qatifihi ma, lokacin sun shige cikin bargon su ko idza ghatta ya ru'usahuma, idan suka rufe kawunan su, takashafat aqdamuhuma, sai kafa ta fito. Diyar annabi tana gidan aure, ba ta da bargon da za ta rufa. Ita da mijin in suka rufa kai sai kafa ta fito waje. To kaji, wa idza ghatta ya aqdamahuma, in suka rufe kafafuwa, takashafat ru'usuhuma, sai kansu ya bayyana. Diyar annabi, akwai wanda ya ce mun kai malam wannan magana da kake da kenan fa, wai kana magana da ne, kai ma ka san wannan abin ba zai yiwu ba. Ikon Allah, bi ma'ana waɗancan ƙauyawa ne, shine mai sarrahawa ne bai ba zamanin ƙauyawa ya ne, yanzu an zo zamanin masu ilimi. Wannan irin abubuwa da muke akwai haɗari. Ana maganan annabi Muhammad. Duk wani zamani da za a yi, ko zamanin da za mu riƙa yawo bisa gilashi ne saboda jin daɗin duniya, muna yawo bisa gilashi, malam bai kai wayewa zamanin annabi ba. Ba wani ɗa da zai waye ya kai annabi, sai dai yi koyi. Abin ya yi yawa. Annabi ya zo wajensu ko fasara, suna ganin annabi suka miƙe. Faƙala, annabi ya ce makana kuma, annabi ya ce ku jira, ala ukhbirukuma bi khairin mimma sa'altumani, shin bana ba ku labarin alherin da yafi abin da kuka roƙe ni ba? Yanzu annabi ya zo ba su haƙuri, gare ya zo gida ya ba su haƙuri da ya ɗauki dukiyar gwamnati ya ba su su famtama ‘'ya'yansa da ‘yarsa da sirikinsa, ya ba su dukiyar gwamnati su fantama, gara shi ya hana su ya zo ya ba su haƙuri. Da wa muke koyi? So don haka ya ce, faƙala ya ce kalimatun allamani hunna Jibril alaihi salam, kalmomin su ne tusabbihani fi duburi kulli sala. Duniya ga da abin da ake wuce jin daɗin duniya ko damuwar duniya.
Ƙarshen kowace sallah ku rinka yin tasbihi sau 10, ku riƙa yin tahmidi sau 10, kabbara 10. Idan kuka je shimfiɗar kwanciya za ku kwanta, sai ku yi tasbihi 33, ku gode wa Allah 33, tahmidi kenan ko, ku yi kabbara 33. Wallahi ban bar wannan addu'a ba tun da annabi ya koya mani. To kaji yanzu an je neman bawa an samu me, an samo karatu ko? 34 ya zama cikon 100 kenan ko? 34. Jazakallahu khairan. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaghdabu li ghadabiha. Annabi yana fushi idan an taba Fatima, wa yarda li ridaha, yakan aminta idan ta aminta. Fa inda ma arada Ali radiyallahu anhu an yatazawwaja ibnata Abi Jahl ala Fatima. A lokacin da Ali yake so ya ƙara aure, amma kuma zai auro diyar gidan da ake kiyayya da annabi, diyar Abu Jahal. Ana ganewa? Ali zai auro diyar Abu Jahal. Qama annabi wa alal minbar, annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi akan minbari, fa qala, ya ce inna bani Hashim ibn al-Mugira, ‘'ya'yan Banu Hashim dan wajen Mugira, istazanu ne, sun nemi izini na fi an yunkihu ibnatahum ala Ali ibn Abi Talib, su aura wa Aliyu diyarsu. Fala adhanu thumma la adhan. Annabi ya ce ban yarda ba kuma ban yarda ba, thumma la adhan, ban yarda ba, illa an yurida Ali ibn Abi Talib an yutallika ibnati, sai dai Aliyu in yana son sakin diyata, wa yanki habnatahum, ya auri diyarsu, isaki diyata ya auri diyarsu, to wannan na yadda. Fa innaha bid'atun minni, ita dai Fatima wata tsoka ce daga jikina, yuribuni ma rabaha, abinda ya taba ta yana taba ne, wa yu'dhini ko ma yu'dhi ma azaha, duk abinda ya cutar da Fatima yana cutar da ni. Wa fil marad al akhir li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, a rashin lafiya ta manzan Allah, rashin lafiyar annabi ta ƙarshe, aqbalat Fatima, anan ne Fatima ta fuskanto ridwanillahi alaiha ko ala baiti abiha, ta tunkaro gidan babanta. Fa bakat buka'an shadidan, anan ne Fatima ta zo ta yi kuka mai tsanani, damuwa da halin da annabi yake ciki. Thumma zahikat, sai kuma ta yi dariya. Fatima ta yi kuka, ta dawo kuma ta yi dariya. Ai za ka sha mamaki, mahaifinta ba lafiya kuma tana dariya, akwai dalili. Tura limaza, kai a ganinka me yasa ta wannan dariya? Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce kuntu jalisatan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina zaune a wajen manzan Allah. Faja'at Fatimatu alaiha salam, Fatima ta zo ko tamshi ka anna mashiyataha mashiyata Rasulillahi. Idan ka ga tafiyar ta ka ce tafiyar manzan Allah ce, irin tafiya annabi, domin ta biyo manzan Allah. To kaji faƙale ce marhaban bibnati, ina maraba da ɗiyata. Fa ajlasaha an yaminihi wa an yasarihi, aw an yasarihi. A wata riwaya aka ce ta zauna daman annabi, wata riwaya ta zauna hagu da shi. Thumma asarra ilaiha shay'an fa bakat, sai annabi ya gaya mata wata magana sai ta fashe da kuka. Jama'a muna ganewa? Akwai maganar da annabi ya gaya mata shi da ita, sai Fatima ta fashe da kuka. Thumma asarra ilaiha shay'an, sai ya ƙara gaya mata wata magana cikin sirri, fa dhahikat, sai ta yi dariya. Qalat, Aisha ta ce qultu ma ra'aytu dhahakan aqraba min bakka'in, ban taɓa ganin mutumin da yake dariya kamar yana kuka ba. Idan wani mutum ya shiga wani hali za ga yana kuka, kai da ka gani ka san kuka ne, amma dai yana murmushi ne kawai na ɗan murmushin ɓoye kuka, ban san ya za mu kawo shi ba. Yaƙe kenan ko? Murmushi ne amma na ɓoye kuka. Ana ganewa? Akwai wanda da ka gani ka san kuka yake, ko da ko bai gwada kukan yake ba. Musamman namiji da ƙarfin hali yana kuka yana ɓoye kuka, saboda namiji Allah ya shi da me? Da ƙarfin hali. Aisha ta ce Fatima kuka take yi, Amma dariya tana shigowa cikin kukan, alamu na me? Na farin ciki. To kaji ta ce istakhassaki Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi hadithin thumma tabakin. Annabi ya ware ki, yayi sirri da ke, sannan ki koma kina kuka. Thumma qultu, nace ayyu shay'in asarra ilayki Rasulullah? Ba ni labari mai annabi ya sirranta maki. Qalat, tace ma kuntu li afshiya sirruhu, ni ba zan bayyana sirrin annabi ba. Abinda annabi ya gaya min ni da shi, da ya so ku ji da ya faɗa kun ji. Kuma haka ya kamata, in ba a so ka ji abu ba karkana ce sai ka ji. An gane? Yawwa, ka san akwai yan jin magana. In ba a so ka ji, me yasa kake so ka ji? Da ana so ka ji za a yi me? Za a gaya maka. To kaji, qalat falamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'altuha. Aisha ta ce bayan rasuwan manzon Allah da na tambaye ta, faqalat, ta ce qala Jibrilu alaihi salam, Jibrilu yana cewa ko inna Jibrila alaihi salam, annabi ya ce lalle Jibril kana ya tini kulla amin, kowace shekara Jibril yana zuwa wurina, fa yu'ariduni bil Qur'ani marra, ya karanta man Qur'ani sau ɗaya, wa innahu atani al'am, amma bana ya zo min, fa aradani marrataini, ya maimaita min Qur'ani sau biyu. An gane magana? Duk shekara yana zuwa sau ɗaya. Wala azunnu ajali illa wa qad hadara. Zuwan Jibrilu sau biyu alama ce daga cikin alamomin cewa zan koma ga Allah. An gane ai? Ya maimaita min da sauri, duk bayanin da nake buƙata yayi mani ne wa sahabbai. Alama da ke gwada cewa annabi ya kusa me? Ya kusa koma ga Allah. Ya ce wa ni'mas salafi ana laki. Annabi ya ce madalla da ni da zan gabace ki, bi ma'ana na zaman miki shugaba, na zaman miki abin koyi mafi alkhairi. Duk abin da ya kamata uba ya koya wa ɗiya, annabi ya gaya wa Fadima cewa na koya maki kuma na nuna maki. Wa qala, ya ce anti asra wa ahli bi luhuqan, duk a gidana ke ce farkon wanda zaki fara mutuwa ki biyo ni. A iyalina gaba ɗaya ke ce wanda zaki fi gaggawan biyo ni. Kuma haka akai. To kaji wai kukan da take na rashin annabi, kai malam dan shi'a da bakin sharri yake. Wai tana kuka ne akan dukiyarta da Abubakar ya ƙwace, wannan kukan ma ya sa ta mutu. To annabi da ya ce ke za ki gaggawan bina, me hakan ke nufi? Bi ma'ana ba za ki daɗe ba bayan na me. Kuma inda za a bi annabi wurin sharri ne ko wurin alkhairi? To idan yanzu muka san za mu shiga aljanna nan, kana buƙatar kaiwa gobe? Me za kai da gobe? Ana magana aljanna, in dai ba wahala ba. In ka mutu yau baka huta da sallah ba, baka huta da azumi ba, baka huta da sadaka ba, baka huta da yawon zuwa karatu ba, da ka mutu sai ina? Sai aljanna. Duk wanda yake da tabbacin aljanna bai damuwa da mutuwa. Abin da yasa kaga ana ja muna takurewa, ba tabbas. Ko ba shi ne ba, ba mu da tabbas, zaune kawai muke. Amma wallahi in ka san cewa aljanna za ka gara ka mutu. Eh, aljanna ba wasa ba ne. Allah ka sa mu dace. Qalat, da Fatima ta ji cewa ita za ta bi annabi ba daɗewa, ta ce fa bakaitu lidhalika, sai ne kuka. Thumma qala, ya ce amma tardaina an takuni sayyidata nisa'i hadhihi al-umma? Ba za ki yadda a baki mukami ba ki zama shugaban matan wannan al'umma, aw nisa'il alami, ko matan duniya gaba ɗaya? Qalat, ta ce fa dahiktu, nan kuma sai ne dariya. Allah ya bani mukami, ni ce shugaban matan duniya. Wa ba'da sittati ashhurin, bayan wata 6, lahiqat sayyidatu nisa'i ahli aljanna, shugaban matan aljanna Fatima yar manzon Allah, ta haɗu da wa? Bi sayyidi ahli aljanna, da shugaban aljannan gaba ɗaya, ala wajhil ko ala wajhil itlaq, wanda in aka ɗauki magana dunkule, annabi shine shugaban yan aljanna, Fatima ita ce shugaban mata aljanna. Ta koma ga Allah, ta haɗu da mahaifinta aljanna. To wannan shine ƙarshen tarihin ta da yake baya da tsawo, kuma nan za mu kwana sai rana ita yau. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.